Wannan saƙon ku tura shi direct zuwa ga Malam Sani Yahaya Jingir. Cikin girmamawa da mutuntawa, Malam, za mu gaya maka gaskiya ko za ta yi ɗaci. Muna kuma ba wa mabiyanka haƙuri. Duk kuma wanda ya ji maganar mu ta yi zafi, ba za ya haƙuri ba, don uwarsa ya kai mu ƙara kotu. Malam Sani Yahaya, kai ne mutumin da kafi kowa tallata wannan gwamnati ta Muslim Muslim a faɗin duniya, ba ma Najeriya ba. Duk cikin Jos babu mutumin da ya tsaya tsayin daka domin tallata wannan gwamnati sama da kai. Amma a kwanan nan cikin ɗalibanka za su tafi kasuwa, an tare su, an kashe su. Ko jaje ta social media ba mu ga shugaban ƙasa yayi ba, ballantana ya ɗauko kafa ya zo. An kashe musulmai a Basa, duka yankinka ne na Filato. Ko jajen shugaban ƙasa ba mu gani ba, ballantana ya ɗauko kafa ya zo. An kashe musulmai a Mangu, ko jajen shugaban ƙasa ba mu gani ba, balle ya ɗau kafa ya zo. An kashe musulmai a Barkin Ladi, ko jajen shugaban ƙasa ba mu gani a social media ba, balle ya ɗauki kafa ya zo. Duk duniya babu wanda suke zagin Tinubu irin Kiristocin Jos, babu masu aibata shi, masu zagin wannan haɗaka da kuka yi na Muslim Muslim irin kafiran Jos. Amma yau saboda an taba su, ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya yi tattaki ya shigo cikin garin Jos domin ya jajanta musu, ya ba su haƙuri. Wallahi Malam Sani Yahaya, wannan kaɗai abin kunya ne a wajenka. Cikin girmamawa da mutuntawa, abin da kake ba daidai bane. Sannan ku 'yan Najeriya, musamman 'yan jihar Filato, duk musulmin da ya ƙara dangwalawa jam'iyyar APC ya zaɓi wannan gwamnati ta Tinubu a Jos, Allah ka tsine masa albarka. Duk ɗan durin wanda a Jos ya ƙara yi mana tallan wannan gwamnati ta Tinubu, Allah ka fita sha'anin shi, ka tsine masa albarka. An kashe musulmai a wajaje da dama. Kwanan nan bom ya tashi a Maiduguri, ko jajen shugaban ƙasa ban gani ta social media ba, balle ya je Maiduguri, amma ya zo Jos. Kwanaki an kashe wasu Kiristoci a Benue, shugaban ƙasa ya je. A fa daina raina muku hankali. Idan za ku gane ba a son ku, gane ba a son ku. In za ku gane ba a ƙaunar ku, ku gane ba a ƙaunar ku. Mu 'yan Jos ne, jinin Jos, a cikin Jos aka haife mu, cibiyar mu na Jos. Allah ya kai mu zaɓe, za mu ga ɗan durun wanda zai zo ya tallata mana wannan gwamnatin ta Muslim Muslim.